Sake sace wasu ɗalibai a jihar Sokoto kwana ɗaya kenan bayan sace ɗalibai kusan 300 a jihar Kaduna. Rahotanni yanzu aka sun tabbatar da sace wasu ɗalibai a ƙauyen Gidan Bakusu da ke ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto, wanda har kawo yanzu ba kai ga bayyana adadinsu ba. Inda ɗan majalisa mai wakiltar wannan yanki, wato Bashir Usman, ya tabbatarwa da manema labarai kai wannan hari, wanda ya bayyana cewar maharan sun kutsa ƙauyen ne a tsakar daren ranar Juma'a 8 ga watan uku na shekarar 2024, wanda kuma suka yi awon gaba da ɗalibai a wannan makaranta, wanda makarantar tsangaya ce, inda har kawo yanzu babu ɗuriyarsu. Sai dai ba a kai ga bayyana iya adadin mutanen da suka yi gaba da su ba na ɗaliban a wannan makaranta. Honorable Bashir ya ƙara da bayyana cewar yaran da aka yi awon gaba da su ƙananan yara ne daga shekaru 13 zuwa 14 zuwa abin da ya kai shekaru 15. Yana mai tabbatar da cewar daidai lokacin da aka tattara kayuwansu suna kan barci ne a wannan dare, aka kuma tashe su tare da kaɗa su cikin daji. Sai dai bayan tuntuɓar jami'an tsaro da manema labarai suka yi domin ji daga gare su, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Sokoto, wato ASP Ahmad Rufa'i, ya bayyana cewar labarin bai ƙarasa gare su ba. Sai dai zuwa yanzu rundunar 'yan sandan ta baza koma domin lalubo yadda bakin zaren yake. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da gwamnan jihar ta Sokoto, wato Ahmad Aliyu, ya ƙaddamar da jami'an rundunar sa kai a wannan rana ta Asabar 9 ga watan uku na shekarar 2024. Duka dai domin ganin sun ba da gudunmawa wajen magance matsalolin tsaro da suke faruwa a jihar ta Sokoto. Kazalika wannan yana zuwa kwana ɗaya tak a tsakani bayan da 'yan bindigar aka yi zargin sun afkawa makarantar firamare da sakandare a ƙauyen Kuriga da ke ƙaramar hukumar Cikoma, jihar Kaduna, tare da yin awon gaba da ɗalibai da suka doshi mutum 300. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.